To mai sauraro, muna wannan bidiyo kashi na biyu kamar yadda muka sanar a kashi na ɗaya. In baka kalli kashi na ɗaya ba, ka koma ka kalli kashi na ɗaya da dukkan abin da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood a cikin wannan tasha muke kawo shi. Wanda ba wai labari ne na yanzu ba, muna ɗauko na baya wanda ya faru. Wani abin akan iya cewa tonan asiri muke yi wa jaruman masana'antar Kannywood, ba tonan asiri ba ne. Muna faɗa gaskiyar abin da ya faru ne akan jaruman. Wasu ma sun manta abin ya faru, sai mun saka suke cewa tabbas mun tunatar da su. Kamar yadda muka ce dai, ko kuma mu ce a cikin wannan bidiyo mun sanar da cewa tonan asiri ne wani ɗaya daga cikin iyayen masana'antar Kannywood ya yi wa Ali Nuhu a bainan nasi, wanda a iya cewa yabo ne, wani kuma zai iya kallon sa a matsayin ya kamar ya tona wa Ali Nuhu asiri ne. Ba tona masa asiri muke ba. A cikin ci gaban bidiyon Farisi da muke kawowa, bari mu warware muku dukkan abin da ya faru kafin mu je waccan magana ta Sarki Ali Nuhu, wanda kuma aka ce wannan kuɗaɗe idan an haɗa su, mai jawabi na gaba, a ina za a kai waɗannan kuɗaɗen kuma ya za a yi da su? Sai aka ce wasu mutane za a ɗauka a matsayin anti-piracy, za su zauna a Lagos. Ce to kada ku manta, ko kuma dai ya katsa hanzarin mai bayani, ce kada ka manta fa wayannan mutanen da suke piracy a iya cewa wasu ƙabilu ne da suke zaune a Lagos, kuma kamfanin da ake bawa fina-finan ya buga shine yake iya ba su kayan ma a sace. Sannan kuma mutane ne wanda ba za ka iya hana wancan kamfanin ka bashi kaya ba, saboda in ba ƙasar waje aka fita ba, ba inda za a je a bugo plus CD. Sai aka ce to wayannan mutane da bindiga suke mu'amala, a iya cewa dai wasu ƙabilu ne wanda akwai bindigogi a jikinsu. Shin wayanda za ku tura anti-piracy ɗin nan kuke haɗa waɗannan kuɗaɗen siyan musu makamai da bindigogi ne da training da kuma hotel ɗin da za su je su zauna da kuma fita duty da za su dinga yi allowance allowance, ko kuma kuɗin me ake haɗawa? A nan ne fa masana'antar Kannywood aka fara kallon juna, aka ce to wannan al'amari ma ba a san da shi ba, in kuma ma an san da shi to ba a san ta yadda za a tunkare shi ba. Mai jawabi ya miƙe yake cewa a ba mu shirya cewa za mu ɗauki bindigogi za mu sayo mutane waɗanda za su je su tsaya mana akan anti-piracy ba. Sakamakon al'amari in kaga ana cewa bindiga, to hukuma ce kawai za ta iya wannan abu. Ba mu shirya siyan bindiga ko wani abu mu ba wanda za su yi mana wannan aiki ba. Abinda dai muka shirya cewa za mu ɗauki wasu mutane wanda za su zama CID mu, wanda za su dinga kulan mana da inda ake buga fina-finanmu a can Lagos ta hanyar barauniyar hanya. Daga zaran mun gano ko kuma waɗannan mutane sun gano, za su sanar da mu, ko kuma za mu yi tattaki za mu je har Lagos, za mu sa jami'an tsaro sai coverage ɗin gurin a kama. Wani ɗaya daga ciki ya miƙe yake cewa kada ku manta fa cewa jami'an tsaro a Lagos ba irin jami'an tsaro na Kano ba ne. Ma'ana dai yana kashe gwiwa akan irin aikin da za a yi, kuma ga kuɗi sun fara haɗuwa. Yace da kuke tunanin aikin ba haka ya kamata ku yi shi ba. Idan kuna so ku tunkari wannan aikin, sai kun tunkari masana. Jaruman masana'antar Kannywood ba za su iya ba, daraktoci ba za su iya ba, furodusoshi na masana'antar Kannywood ba za su iya ba. Hasali ku kanku makitoci da kuke da ƙarfin iko da kuɗaɗe a hannunku ba za ku iya wannan aiki ba. Jihadi ne. Allah ya ji kan Fadar Bege. Fadar Bege ya dan bamu wani labari kaɗan akan wannan abin da yake faruwa a waƙarsa ta Labbaika, shi ma duk dai akan magana Farisi ne. Wata ran muna zaune da Fadar Bege, ya zo ana masa dubbing ɗin wani sidinsa a cikin memory, yake bamu labari. Bana mantawa a ranar ko yana sanye da kayan Fulani, a bayan motarsa ya yi ƙatuwar sticker ya rubuta Labbaika 3. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Muna zaune da shi sai yake cewa wani Bayarabe ya kira shi daga Lagos, yake cewa kai ne Fadar Bege? Yace ni ne. Yace na ɗauki wannan lambar naka a jikin faifan plus CD ɗin waƙarka ta Labbaika 1. Sai ce gaskiya ne. Sai ce kuma na ga ka saki Labbaika 2, ka saki Labbaika 3 bidiyo. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to gaskiya ni muna buga wannan fina-finai naka kuma muna samun alheri. Sai ce to kamar ya kuna bugawa? Ashe ɗan Farisi ne ya kira Fadar Bege, yake gaya wa Fadar Bege cewa abinda na samu a waƙar Labbaika 3, ya ce wallahi baka samu rabin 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 sa ba. Kaga za ka iya gane cewa kamar wannan bai rabin ya ɗauki lambar Fadar Bege a jikin wannan plus CD ɗin nasa a matsayin yadda masoya suke kiransa su ce sun ji daɗin waƙa, ko su yi tambaya ko neman ƙarin bayani ko su ba wa fada shawara. Shi kiransa yake masa izgili, yake nuna masa cewa ya ci dubu sai ceto, babu yadda za a iya yi da shi. Haka Fadar Bege yake ba mu labarin ni da Saddiku, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wannan abu ya faru wanda za mu kawo muku ma wata taburza da ta faru da Fadar Bege, abin da ya iya cewa da Nafisa Abdullahi, wanda kuma Sarki Ali Nuhu a cikin wancan labarin na abin da ya faru da Sarki Ali Nuhu da Nafisa Abdullahi da taka mata burki da irin shiga gaban nasu da aka yi a wannan lokacin a cikin shooting din wani fim da ake na Bagiyajiya, za mu kawo muku shi. Amma dai muna magana ne akan anti-piracy a wannan lokaci. Haka dai aka ce to ya za a tunkari waɗannan mutane, a je a yi jihadi da su, a yaƙi da su, a tunkare su. A cikin wannan labari dai zaka iya gane cewa jaruman masana'antar Kannywood ko kuma mahukunta ba su iya tunkara wancan case ɗin ba.
Haka dai aka tashi a wannan taron baran-baran, ana kallon juna. To tashin dai taron dai sai aka koma gefe ake tsagume tsagume, sai wani labari ya fito cewa waɗannan mutane da suka yunƙuro suke so a taimaka musu, idan ba ku manta ba, Allah ma ya ji kan ɗaya daga ciki ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wanda shi yasa ma ba mu kama sunan nasa ba a cikin waɗanda suka haɗa kuɗaɗen. Wanda idan ba a manta ba, sai da jaruman masana'antar Kannywood suka dinga wata magana a kan su makitoci da suke buga fina-finan, suke cewa wallahi da sannu wata musifa za ta iya kunnowa a cikin masana'antar Kannywood, amma ba za ta dira ko ina ba sai kasuwar Ƙofar Wambai wajen masu buga fina-finai, saboda irin yadda suke cin zarafinmu, suke wulaƙanta mu ta ƙarƙashin fage. Ma'ana za mu zo mu buga fim ɗin, ko kuma mu siyo, mu buga wahala, mu bugi rana, mu bugi dare, mu bugi ruwa, mu bugi iska, mu fim, amma mu kai musu sai abin da suka ga dama suka bamu, kuma su ta wajiga mu. Ɗaya daga cikin waɗannan makitoci, wallahi tallahi wani abin mamaki, sai da wata gagarumar jaruma a cikin masana'antar Kannywood, ko kuma ma zan kama sunanta, Hadiza Aliyu Gabon, ta taimaka masa da kuɗi yana gadon asibiti. A matsayin waɗanda suke juya manya-manyan miliyoyi a cikin masana'antar, yana daga cikin manya, kuma suna daga cikin su ne karansu yake tsaiko, ko kuma a ce karansu ya kai tsaiko, da ake cewa mutum bai taka kara ya karya ba. To a lokacin su ice ma sun taka ya karya a cikin masana'antar Kannywood. Kowane darakta yana shayin su. Da za ka zo ka buga fina-finan kamar da suke bugawa, idan ka raba shi ba zai kare ba, asara za ka yi. Akwai wata kasuwa da ake ce mata Gwarama, nan ake kai fim idan bai kare ba. Ka iya zuwa ka bugo fim na Hausa kamar guda 100,000, amma ka iya samu ka sayar da 30,000 da ƙyar. Idan aka tashi return ma, irin return wayanda ka raba wa fina-finan sai ta dawo maka da su cewa ba su kare ba, a yayin da kake cewa su haɗa maka kuɗinka a sati 2. Haka dai ake ganin wannan kasuwar ta Gwarama aka dinga tara fina-finai. Furodusoshi da sun yi zuciya sun daina ba wa'ancan mutanen fina-finai, haka suka zo suka dinga bugawa da hannunsu, suka dinga asara. Ya zama wa'ancan makitoci da ake kaiwa na jihohi su suna karɓa ne a iya wa'annan mutane da suka fi sabawa da su, kuma aka rasa wace hikima suke na raba fina-finan, kuma suke samun wa'ancan mahaukatan ribobi da canja motoci da siyan manya-manyan gidaje da saka manya-manyan injina a gidansu da hutawa. Ma'anar sanar da Kano aka rasa ma yadda za a tunkare su a yi musu wannan abu. Ɗaya daga ciki, kamar yadda nake baku labari, wallahi a gadon asibiti sai da Hadiza Aliyu Gabon ta taimaka masa da kuɗi a wannan lokacin. Haka aka dinga yin karo-karo a matsayinsa na mai wannan dukiya. A iya cewa abubuwan da ya dinga biyo bayan wa'ancan mutane, abin da ya faru ne na irin cizgunawa da zalunci, ko kuma cikin Ayatul Kursiyu Allah yana faɗa, la takuzuhu sinatun, sinatun ɗin nan, wala naumin. Ma'an Allah subhanahu wata'ala baya bacci ko gyangyaɗi baya yi. Wa'inda suke yin zalunci a cikin masana'antar Kannywood, za mu kawo muku wasu mutane da suke yin kantawaye, suke zuwa suke yin hotuna da jarumai. A wannan hotunan sun lalata mata da dama. Kuma za mu kawo muku wanda yake kan sharafi ma a wannan lokaci, wanda shi ma dai ba za mu kama sunansa ba, amma za mu yi misalin sa a cikin bidiyo na gaba, kuma za a gane sunan kamfaninsa da sunan irin fina-finan da yake fitowa a ciki. Azzalimi ne, yana zuwa yana ɗaukar hotuna da jarumai, kuma yana cikin masana'antar, amma ya fi yin hotuna da jarumai don ya nuna wa mutane cewa yana da alakantuwa da jarumai, da sunan zai saka ki a fim. Sun lalata mata da dama, kuma sun kashe wa matan aure aure a wannan lokaci. Sannan za mu kawo muku wata jaruma ta masana'antar Kannywood a bidiyo na gaba, wanda ta zo ta shigo masana'antar Kannywood da aurenta, ta jawo daraktan da ya fim da ita masifa. Duk da dai Allah ya saka wa mijin nata da alkhairi, abin da ya yi cewa sai dai a goge fim ɗin, ba zai shari'a da shi ba. Haka kuma bayan ta koma gida ma, wannan jaruma sai da ta je ta kashe auren nata, ta dawo masana'antar Kannywood. Wallahi a wannan lokacin zuba mata ido muka yi, muka ce wallahi sai aure ya tambaye ta, ta ci amanar aure kuma ta ci amanar sunnan Muhammadu Rasulullahi. Jaruma ce. Muka zuba ido muka ce wallahi sai wata musifa ta same ta, ko kuma musifa sai ta samu waɗanda suke mu'amala da ita. Ƙarshen wannan bidiyo kenan da muka kawo muku akan abin da ya faru da Antifarsi. Za mu kawo muku wancan labari na wannan jaruma da kuma labarin wa'ancan mutane da abin da ya faru da Nafisa Abdullahi da Sarki Ali Nuhu akan wancan turka-turka ta fadar bege. Allah ya ji ƙarrai. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu masu dogon zango da muke kawowa a cikin wannan tasha tamu. Subscribe da ƙararrawa shine makullin shiga cikin tashar a koda yaushe.